Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke gayyatan fitattun mutane daban-daban a kuma fuskoki daban-daban da suka shafi siyasa, masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, har ma da ɓangaren nishadi da matasa a wasu lokuta, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasarmu Najeriya. To, kamar kullum, tare da ni Umar Muhammad Gombe mun fito ta cikin wannan shiri kuma inda muke ɗauke da wani zagaye. A halin yanzu muna tare kai tsaye da babban bakonmu wanda muka yi babban kamu a yau, wanda kuma za mu tattauna akan maudu'in da na tabbata zai kayatar kuma zai ilmantar ta fuskoki daban-daban. To amma kafin in bayyana muku bakon namu na wannan wato yammaci, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ku ji wane ne, sa'annan kuma mu tsunduma kai tsaye cikin wato shirin baki ɗaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin wannan shiri na Tattaunawa. Idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar mu akan shafukan mu na YouTube da kuma Facebook akan wato Kaftan TV Hausa, inda za ku riƙa ganin wato ƙayatattun shirye-shiryen mu. To kamar yadda na faɗa cewa mun yi babban kamu a yau, mun karɓi bakuncin wato matashin ɗan siyasa kuma wato mai fikira na kirkira barkwanci wanda ke kwaikwayon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin harkoki daban-daban, wato MC Tagwaye, inda kuma za mu tattauna akan wato tasirin ilimi da wato muhimmancin kirkira da fasaha a tsakanin al'umma. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Tewa dalla. To yallaɓai, za mu so mu fara da tarihinka a taƙaice, domin idan muka ce mu ji tarihinka watakila wannan awa guda da muke da ita na wannan shiri din ba zai ɗauke mu ba, amma sai mu ce a taƙaice don mu samu mu kutsa cikin harkokin siyasa da kuma barkwanci.
So a taƙaice tarihin nawa na da
Yana da tsayi.
Yana da ɗimbin zurfi.
Na.
So ko da na yi shi a taƙaice, a takaicen ba zai takaitu ba. Amma duk da haka nan dai zan yi ƙoƙari.
Na.
So a Ingawa aka haife ni.
Na.
Mu 'yan biyu ne.
Eh, na.
So daga nan aka samu Tagwaye, MC Tagwaye.
Eh, ba suna ba wai suna ne haka kawai ba.
So a Ingawa aka haife mu. A lokacin da aka haife mu a Ingawa, ba a ma samu ba a ba Ingawa Hukuma ba.
ƙaramar hukuma ba? Oh, to.
Suna under Kankiya a lokacin.
Oh, na'am, na ji.
So nan na yi primary school, nan na yi secondary school, kanan sai na je Katsina na yi jami'a. So bayan na gama karatu a Federal College of Education Katsina, so sai ban koma karkara ba.
Can Ingawa ba, eh, to.
Da yake na ɗan ɗanɗana daɗin
daɗin birni. To masha Allah.
Sai na zauna birni, sai na fara neman aiki. So a lokacin aikin da mutum zai nema ko kuma aikin da mutum zai samu mafi sauƙi shine aikin koyarwa. Koyarwan ma ba makarantar gwamnati ba.
To, makarantu masu zaman kansu.
Makaranta ta kuɗi haka, private school.
Eh, haka.
So nan na samu aiki a makaranta wadda ake ce ma Salama International School. So a Salama International School, ka san kana wuri zaka ta neman wuri kuma wanda ya inda kake tsoka.
Haka lalle kuwa.
So nan dai muka ta yi dai, ina ta neman aiki. Ba wani irin aikin da kake tunani na gwamnati da ban nema ba.
Ka ce su civil defense, su road safety ne, su navy, air force, police, ya yake da suna, cadet da su waye duka, ba wanda ban nema ba.
Ah, to. To, to. Wai Ka police cadet, eh. To.
Allah kuma cikin ikon shi bai hukunta ko ɗaya in samu ba.
Kuma bai hukunta ko ɗaya. Allah.
Ko su kira ni ma su ce ya ake ciki, ba wanda ya kira ni.
Eh, ba wanda ya
Na ce to kaga wannan koyawai, to bari in riƙe ta.
Shikenan.
Tunda Turawa suka ce "A bird at hand is better than the one in the bush."
Gaskiya ne ƙwarai.
So tunda shi wannan nake da shi, sai na ta kuma maleji da shi.
Shikenan.
Kuma Allah cikin ikon shi sai ya sa ma ɗan abin da nake samu daga nan wurin ma albarka.
Albarka.
So daga nan ina koyawa ma ina aikin MC haka.
To, kamar taruka haka, na to.
Ina ɗan zuwa su event, su biki ne haka, su taro ne da sauransu da ina yi.
To. Wato wannan fasahar dai ta jima kenan a tare da kai.
Bayan nan kuma a ta jima, saboda nakan tuna a lokacin a makaranta, ita mai makarantai nakan kwaikwaye ta in ba malamai tsoro.
A'a. To.
Ƙila malami na cikin aji yana bacci, sai in zo ta window sai in yi muryarta, sai malami ya hirgita ya ɗauka ita ce.
To. To. To.
So daga nan dai a kwana a tashi, a kwana a tashi,
Haka.
nakan shiga rediyo, gidan rediyon Vision FM a Katsina.
A Katsina, eh, haka.
Eh, so su ne first place inda na samu platform a media.
Ai, oh, to, to.
In fact, a Vision FM Katsina, ranar farko da muka yi airing ɗin program inda nake kwaikwayon shi shugaban ƙasa, sai aka kirawo shi mai gidan rediyon.
Eh, na'am. To. To.
Aka ce mai yau kun yi babban baƙo, har shugaban ƙasa ya zo gidan rediyon ku ya yi aka tattauna da shi.
‘Yan ƙasa aka kawo? Eh, aka tattauna da shi.
Sai ce shugaban ƙasa? Ya ce eh. Ya ce to jira zan kira ka. Sai bai sani ba, sai ya kira manaja.
Shi ma bai ma san da zuwan naka ba, eh.
Su suna nan Abuja ai. Ai head office ɗin na nan Abuja.
To, oh, daga nan aka kira, eh, haka ne.
Eh, so sai shi kuma daga nan Abuja sai ya kira manaja wanda ke managing ɗin station ɗin Katsina.
To, eh, haka.
Ka ce yau cikin kuɗi muke. Ya ce ya aka yi? Ya ce an ce kun shugaban ƙasa ya halarci station.
Karɓi baƙunci, eh.
An yi interview da shi. Sai ce a wani mai barkwanci ne ya zo ya ce waye wannan, aka gaya masa. Ya ce to ina son in ji, a turo man audio ɗin program ɗin.
A'a. To.
Aka tura mashi, yana saurara watakan shi MD ɗin.
Eh.
Sai ya ce ai ina, a kawo shi Abuja.
A'a, Katsina ta yi kaɗan.
Katsina ce kaɗan. To nan take aka yi magana aka ce to Abuja na kira. Na ce Abuja na kira?
To.
Ya ce in ce to bari ka gani. Sai na aje aikin koyawa.
Koyarwa, eh, na'am.
Da na aje aikin koyarwa kawai sai na wo Abuja. Ina wo Abuja suna da gidan TV wanda ake ce ma Farin Wata TV.
Eh, haka ne, Farin Wata, eh, sosai kuwa, eh.
So nan na je muka fara program interview dai kamar haka, amma ina kwaikwayon shi shugaban ƙasa.
Eh. Eh, haka, na'am.
So haka muka ci gaba, abubuwa suka ta bunƙasa dai abubuwa daga nan wannan ya kira ya ce ana gayyata ta Lagos ina ne nan fa abubuwa har ta kai ga ma ita Farin Watan ma na kasa zama saboda ba na zama.
Eh. Subhana. Eh, ba lokaci.
An kira ni can, an kira ni can, babu lokaci.
Eh, eh.
Ɗan lokacin da nake da shi wurin recording da sauransu har ma ta kai ga da muka tsaida wannan shirin wanda ake ce ma Cuwa-cuwa a Farin Wata muka ɗan
Mm. Mm. Oh, to, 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 to. Don ko mu ma nan kaftan ai shaida ne saboda mun yi ta harin ka a lokuta daban-daban ba lokaci.
yawwa. Eh, so haka dai kana aka zo abubuwa dai suka ta bunƙata. Suka ta bunƙasa haka ana da buɗi da waye dai haka dai ana ta tahiya.
Eh.
So shine bayani.
To.
Kanan na ɗan saki layi daga can baya.
Eh.
Iyayena daga Anambra suke.
Oh, na'am.
Da babata da babana duka, da uba da uwa duka 'yan Anambra ne.
Eh, na'am. Eh, eh, aiki dai ya kawo su nan Katsina.
Neman na abinci, ba ma aikin gwamnati suke ba saboda ba su ma yi karatu ba.
Eh. Oh, kasuwa. Oh, Allah sarki.
To amma abin da shi mahaifinmu ya dage shi ne shi bai yi karatu ba amma babu ɗan shi da ba zai karatu ba.
Allah sarki.
In kai secondary, in kai primary school, kai secondary, kai jami'a, sai ce to in ma masters da PhD da wani ne kai ka yi ma kanka, amma shi nan zai tsaya.
Sai ka je jami'a. Allah sarki. Ta, ta.
To haka ya mun mu duka. So saboda haka Yawanci sai su ce MC Tagwaye kai Bahaushe ne, wani ya ce ai Inyamuri ne. To in tunda iyaye na Inyamurai ne, ni ma ai dodon doyan ne ni ma.
Ka zama Inyamuri ke lalle.
So amma duka rayuwata a arewa ce.
Eh, haka.
So ko a gida da wuya su duk wanda ko su 'yan Anambra ɗin ka ce masu MC Tagwaye da Anambra ne, su ma sun yi musu.
Oh, to su ma da kansu eh.
Saboda Ba za su yadda ba cewa ba shi, but wannan abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun yi la'akari da shi, wanda zai sa ƙasan nan babu wani dalili da zai sa a zo ana wani rabe-rabe.
Ai. Eh, haka ne. Na'am. Eh, ana tashin hankali eh, wannan daga wannan sashi.
Kai daga wannan sashen kake, kai daga wancan sashen kake. To a matsayin yanzu in akwai wa'anda in ban ce musu cewa ni iyayena Inyamurai ba ne, ni ma Inyamuri ne, ba za su sani.
Haka. Ba za su sani ba ƙwarai da gaske.
So in dai haka gaskiya ne, to me ina amfanin rabe-raben?
To ai akwai ma masu cewa kai ɗan uwan shugaban ƙasa ne, saboda baya ga kwaikwayon muryarsa kuma an yi dace ma har kuna kamanceceniya da shi, ana gaya maka haka.
Eh, to so a sosai sosai, kuma ga nan daga zone ɗaya muke ma.
Eh.
Ingawa ai under Daura zone take.
Eh, daga oh to a ɓangaren zara.
To mazaɓan mu ɗaya da shi, watakan
To eh, kamar abin da ake cewa federal constituency eh.
yanki yawwa, senatorial district ɗaya ne da shi.
Yes, okay, senatorial, senatorial district.
Saboda daga Ingawa zuwa Daura ba wani nisa ba ne.
Eh. To amma yawanci da ka fara kwaikwayon shi za mu iya cewa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka fara kwaikwayo a shugabannin Najeriya, ko akwai waɗanda ka taɓa kwaikwayon su?
Ok, so ba shi ba ne wanda na fara kwaikwayo. Kamar da na gaya ma sanda ina koyawa, nakan kwaikwayi ita mai makaranta, amma ba wai na zuwa in yi barkwanci da shi ba ko wani abu ko neman kuɗi ko wani abu, babu wannan.
Eh, haka. Kwaikwayi muryar ita eh. Haka. Eh, to.
Amma wanda na kwaikwaya wanda duniya ta sani da shi shine shugaban ƙasa.
Shi oh eh.
Shine farko wanda na kwaikwaya na hito na ce a lokacin ma ba wai kwaikwayon shi nike ba na sunan wai zan nemi kuɗi, kawai dai hobby.
Eh, kawai sha'awa.
Eh, a matsayin wai ya ci shugaban ƙasa kuma mutum ne wanda nike ƙauna tun muna primary school.
Eh. Ah.
In zai zo Daura daga Kaduna hakan hanya muke tsayawa in zai wuce, kuma da yake ya gane cewa yara na tsayawa, sai in ya zo daidai wurin inda zai wuce a tasha sai ya winding down glass, sai ya ɗaga hannu.
To. Eh. Ah. To. Glass eh, sai ya ɗaga. Ah.
Wannan kaɗai ya ishe mu. Ko bai ce mu uffan ba ko a'a, wannan ya ishe mu.
Shikenan sai ku koma ana farin ciki eh. To amma yadda ka ba mu labarin cewa MD ko babban shugaba na wannan gidan talabijin na Farin Wata ya gayyace ka. An taɓa samun lokacin da shi shugaban ƙasa ko yaushe ma ka fara gano cewa ya san da zamanka?
A 2016 akwai wani event da aka yi a Katsina, Economic Summit.
Eh. Eh, haka ƙwarai.
To shi shugaban ƙasa ya zo. To nan ne ranar farko da na yi performing a gaban shi.
Eh. Eh, ni ma ranar na fara gani haɗuwa da kai ƙwarai.
Yawwa. So a nan muka yi barkwanci gaban shi, yana nan ya gama abin ya ƙayatar da shi, na tashi bayan na gama na ce mashi ina son ɗau hoto da shi.
To.
Ba tsoro ba komai, na ce mai ina son ɗau hoto, kuma ya ce taho taho.
Eh. Eh, eh.
Bayan na gama ɗauka da shi sai ya ce ga ina tagwayenka, ga ya can, shi ma ya zo a ɗauka da shi. Sai ya kira shi ya ɗauka.
Oh, to, to.
Very humble, you know?
Ai. To amma daga baya kamar wasu suna cewa ko an hana ka kwaikwayonsa ko
A'a, ka san mutane yawancin lokaci duk wanda ya rasa shi yasa muke roƙon Allah ya ba mu abun yi. In baka da abun yi, maganganun banza da na wohi sun yi shiga gaba.
eh, sai sun eh, eh, sosai kuwa.
Ba wanda ya hana ni. Ka gane? Ba wanda ya hana ni.
Eh.
Ni ma kaina hidindimun kaina yanzu sun sha min kai.
Eh, sun sha ma eh sosai.
Ka gane?
Eh.
So lokaci a samo lokaci a zo a zauna a yi recording ɗin ma.
Eh, ya zama aiki.
Saboda duk abin da nike yi a rayuwa ina son ya riƙa graduating. In na yi wani abu wanda ke a wannan matsayin, gobe ina son in yi wanda ya ɗara shi.
Eh, kuma eh, eh.
So ta kai ga duk sanda za mu yi shooting video ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba.
To. Ai.
Saboda a da zan zauna haka in sa kyamara in ta bidiyo in yi maganganu na da sauransu, amma yanzu ta kai ga sai an bayan motocin da nake da su sai na samo motoci, an samo jama'a don a bashi wannan girman na shugaban ƙasa da sauransu.
To. A yi shi da eh to eh ai.
So ba ƙananan kuɗi ba ne. Ka gane?
Ai to.
So amma mutane ba su ganewa. Sannan saboda 'yan abubuwan da ke faruwa yanzu, saboda mutane yadda yanayin gwamnati ya canza, tattalin arziki da tsaro da waye da sauransu, so kowa yanzu hushin shugaban ƙasa yake ji.
Ah. Lallai kuwa.
So ko ka hito ma ka ce ka zo ka kare shi, kallon da ake maka kila dai ka fara shaye-shaye ko kuma kila an jehe ka.
Eh, ba zai eh.
Ka gane?
Eh.
So dole sai da hankali, saboda ba haka nan muke abun ba. Muna ƙoƙari mai studying ɗin mutane.
Haka ne.
Audience, me suke so?
Ku karanta mutane,
Ka karance su, me suke buƙata, ya yanayin yake, ya sauransu. In ka aje wannan abu lokaci ya zai yi. To amma mutane duk ba su gane wannan ba.
To, yaushe aka fara gayyatan ka a kudancin ƙasa har su ma suka san da kai, har ake ganin ka Lagos da
So an gayyace ni a Lagos a 2017. A Lagos akwai wani program da aka yi lokacin ayin.
Eh, ayin, haka ne ƙwarai.
So wannan program din shi na je a Lagos. So daga nan Lagos suka dingi kira na kuma kowane lokaci a invite, har ta kai ga wanda ke da Glo, mai Glo, Dr. Mike Adenuga.
Mike
So shi a gidan shi ma zai kira ni, yana da baki mutum huɗu ko biyar, ya ce da Allah zo, ya ce masu shugaban kasa zai zo yau ya magana da su. So ba zan iya kilga maka so nawa na je gidan Dr. Mike ba Adenuga. Da dama, ban iya kilga maka so nawa, saboda ana iya kiran ka a waya yau, "Hello, oga na da event yau, ka hau jirgi ka taho yau yau ɗin nan." Ana iya kiran ka wurin ƙarfe 1 na rana.
Kuma a ce yau din ake so.
Da dare ne wurin ƙarfe 7 sai ka hau jirgi ka tai, saboda kuɗaɗen ba ƙanana ba ne.
To yaushe ka zauna ka tsara abin da za ka yi kuma a can?
Yomi na ai ko yanzu ka taɓa ni, ba shirin mi zan za ka shirya, abu ne wanda is inbuilt, ba wai sai ka je ka yi wani rehearsals ba ko ka je ka dan shirya wani kimtsa wani, ko daga bacci ka tada ba wani abu ne wanda za
Kawai za ka. To wasu na ganin cewa muryar ta kamata asali irin ta shugaban kasan ce, amma wasu na cewa kwaikwayo. Amma yanzu wannan muryar da kake asalin taka ce?
Ita ce ta.
To wasu na cewa tana kama ita ma kanta da muryar shugaban kasa.
Muryar shugaban kasa ita tashi tahi tawo kamri.
Eh, haka ne.
Tahi tawo kamri saboda tsuhuwa. Amma ni saboda akwai kuzari Da kuma ƙuriciya, ka gane?
ƙuruciya har yanzu.
So muryata ta yi tashi zanzan za a ce ko ya za a ce.
haka,
So amma shi tashi akwai kamri saboda tsufa, kuma bai saurin magana kamar yadda nake yi yanzu.
Eh, haka ne. Watakila ko nan gaba idan kai ma tsufa ya iske ka, muryar za ta zama. To ka taba zama tare da shi?
Eh, duk lokacin da ya je Katsina sallah nakan je mu gaisa da sauransu, shikenan.
Eh, now. To da na so mu shiga, amma dai in muka dawo hutun rabin lokaci za mu shiga ɓangaren siyasa din. To amma har yanzu da akan wannan tsari na wato barkwanci din, shi kadai shugaban kasa kawai kake kwaikwayo a halin yanzu?
Shi kadai, shi kadai.
Kuma ka wadatu da kwaikwayonsa shi kadai ne?
A to wa zan kwaikwaya? Ai na kura maleji.
Eh, ka kure, gaskiya ne sosai. To yanzu watanni kaɗan kalilan suka rage shi Muhammadu Buhari ya ma yi ritaya, watakila ake zato, daga siyasa, tunda zai gama wa'adinsa na biyu. Daga shi kuma sai ina kake tunani?
To ai ka san shi yasa duk abin da kake yi, in kana da ilimi, to abin zai zo maka da sauƙi.
Haka ne.
A duk cikin abubuwan da nake yi, ana tahiya ana dan samun taro da sisi da sauransu. Ai dole in buɗe wani abin kuma.
Gaskiya ne.
So akwai sana'o'i da dama da na buɗe ina yi. Kana ji?
Eh.
In na ga dama zan iya ci gaba da kwaikwayon shi. In na ga dama zan daina. In fact, from analysis ɗin da muka zauna ni da team ɗina muka yi, shine sai an yi buƙatan a ji daga shi shugaba Buhari bayan ya gama mulki.
bayan
Saboda yanzu a ce misali Obasanjo ya furta wata magana akan Najeriya, kowa so yake ji mi ya ce, mi ya ce akan Najeriya. Ka gane? Ba addu'a nake ba cewa duk shugabancin da zai ƙara shigowa Najeriya ya zamanta cewa na shi shugaba Buhari ya yi wanda zai shigo. Ba addu'a nake ba, addu'a, saboda ba addu'a kirki ba ce. Saboda so kamata mu ci gaba.
tunda halin da ake ciki ma na haka ne, gaskiya ne.
Ka gane? Amma ko an so ko an ƙi, babu yanda za a yi a ce din cikin mulkin Buhari da shekara 8 a ce babu wani takamaiman abin da ya yi da ƙasa za su diba su ce kai, Allah saka mashi da alheri.
Oh, dole dai sai an samu.
Dole sai an samu.
Haka ne.
Ka gane, kamar da nace, ba addu'a nake ba a ce shugabancin da zai shigo a ce ai gwara na shugaba Buhari da wannan mulkin.
ai nasa,
A'a, shi kan shi inda yana ƙaunar Najeriya, abin da so shine wanda zai gaje shi ya yi abin da ya yi nashi.
Zai so wanda zai zo bayansa, Nasa, Gaskiya.
Ka gane? Amma dole mutane za su zo su ji daga shugaba Buhari in an samu wani ɗan tangarɗa da sauransu, me yake tunani akan wannan abu da ke faruwa, za a so a ji daga gare shi.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne sosai kuwa. To a ranka daɗe, a daidai wannan lokacin zamu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga waɗansu ɓangarori da suka hada da siyasa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin wato yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da shi wannan matashin ɗan siyasa kuma mai wato kwaikwayo na barkwanci, musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato MC Tagwaye. A yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutu na rabin lokaci, kada ku sha'afa dai muna tattaunawa ne tare da MC Tagwaye, wato matashin dan siyasa kuma wato mai harkokin barkwanci na kwaikwayon shugaban kasa Muhammadu Buhari. An ka dai barkamu da dawa.
Barka ka dai.
To mu koma har yanzu Katsina ɗin kafin mu fito mu ga harkokin siyasar da wasu ke cewa kana yin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ko kuma wani ɗan kasuwa ɗan siyasa Jack Rich. Kafin mu zo kan wannan, yaya kake fama da jama'a musamman idan ka shiga Katsina?
Ai shiga Katsina dole sai na shirya. Ba ni shiga Katsina haka nan. Saboda duk sanda zan shiga Katsina, ai Hidimar da yawa, bukatun da yawa, kowa zai zo da irin nashi.
Na. Na.
So in baka je da 'yan kwabbanka ba, to za a ji kunya.
Eh, ana maka kallon shugaban kasa ke.
Yawwa, so wanda ma kada ka je in baka shirya ba. Saboda labarin mi zaka ba mutum ka ce kana daga Abuja kake, wai baka da kuɗi? Su ai kallon da suke, duk wanda ya zo Abuja, duk wanda ya zo Abuja, kana kusa da inda ake buga kuɗin nan, so za ka kwasa tafi ƙauye da shi.
Ba zai yiwu a ce ba kuɗi ba. Abuja, Eh, ka kai musu.
So abin da kowa ke tunani kenan.
To masu son kuma su ɗau hoto da MC Tagwaye ko yaushe?
Akwai wannan Ba na abu ne wannan, dole ka zama saboda an san ka, kuma abun alfahari ne mutum na son ya identifying da kai.
Lalle.
So ba wani abu ne, ba za ka hana mutum ya ɗau hoto da kai ba, ba za ka hana mutum ya abun gaba.
Na'am. Ya ake bambance ku da shi Husaini? Saboda wani lokaci wasu na cewa kamar a da ya fi ka kiba, kuma shi yana da gemu, kai baka da shi. Yanzu kuma kamar alamun
To bambancin da shine ya hi ni ƙiba.
Har yanzu?
Eh.
To.
Ya hi ni ƙiba saboda ni ke samowa, shi ci yake.
To kar ya zo ya barta ni ba.
Ni ke tara, shi ke ci. So gemu ma ni ma yanzu na aji.
Eh, yawa, to ai shi ne kuma.
Amma wannan da dalili. Saboda akwai wani fim da nake yi wanda ke buƙatar dole in aje gemu. So shi yasa.
Oh, to,
Amma bayan fim din na gama fim, shi ma zan Zan nemi wanzami.
Za ka cire. Eh, to amma yana bambance ku har ana iya bambance ku har yanzu?
Eh, in ka san mu sosai za ka iya bambancewa, amma in ranar farko ne ko kuma ka gan mu daban-daban. A yawancin lokaci mutane za su haɗu da shi su ɗau hoto da shi, sai su target ɗina su ce, "Wow, I met MC Tagwaye."
Ai,
Ni da na gani kawai sai dai murmushi.
Oh, ka saboda kai ka san ba kai bane.
So ana samun irin wannan da dama.
Ai.
Wasu da suka san shi kuma in suka gani sai su yi man magana, in suka ga yadda na yi respond sai ce, "Kai."
Eh, ba shi bane.
Ba shi bane wannan.
To shi bai da irin wannan fasahar ko dai?
Eh, shi bai duk wani abin da ya shahi barkwanci ba yi.
Oh, bai.
Amma akwai wani fim ɗin da muka yi wanda yana cikin fim ɗin.
To.
Eh.
To shi wato role ɗinsa kamar a turance da ake cewa daban ne.
Daban ne, role ɗin shi daban saboda he is more of a business person.
A
Ya kasuwanci ya yi amsa shi.
Oho, Eh, to na'am. To kafin mu dan taba harkokin siyasa ɗin, duk da dai tun da a sashen Hausa muke, za mu dan so mu ji waɗansu kalmomi ko da kaɗan ne daga irin abubuwan masu kallon mu za su so jin muryar ta a zahiri ta shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Hausa.
Eh, to ai ban san yadda ban taho ban sha tsimin ba ai. Sai na sha tsimi.
To watakila kafin mu karkare shirin daga ƙarshe, watakila tsumin zai zai tashi, amma dai za mu so ko da a mintuna 2 na ƙarshe ne mu samu muryar shugaban ƙasa ɗin, musamman a cikin abubuwan da suke faruwa.
To Allah ya kawo shi. Allah ya kawo
To amma mu koma kan maganar siyasa ɗin. Wasu suna ta'allaka ka da wato siyasar gidan wato gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, har ma ko da yake dai za a iya cewa ya nemi shugaban ƙasa, kawo yanzu bai samu ba. Wasu kuma suna cewa a'a, kai na gidan Jack Rich ne, wasu kuma na cewa kai na Bola Ahmed Tinubu ne. To a lokaci guda dai tun daga kai yanzu kaya ya tsinke a gindin ka ba.
So siyasa abu ne wanda tana buƙatan karatu.
To.
Kana ji?
Eh.
Tana buƙatan karatu. Yahaya Bello, gwamna Yahaya Bello mutum ne wanda muna da fahimta juna sosai. Kuma mutum ne wanda ina kusa da shi. Lokacin da ya yi takarar gwamna zango na biyu, na je na yi mashi yaƙin Neman zaɓe.
Eh, to. Yaƙin neman zaɓe. Eh, haka.
Dukkan wurare da aka je, har kwale-kwale na shiga
Ai, ta.
lokacin da ake
Eh, a 2019.
Ya, a'a, su ka san ba lokaci ɗaya ba ne.
Oh, ba lokaci ɗaya bane, haka ne, na tuna.
Da general election.
Eh, haka ne sosai.
So na yi mashi wannan. Ka gane?
Eh, to.
Na yi mashi wannan. Kanan kamar yadda akwai waɗanda suka mai interview a BBC, na kwatanta musu cewa miliyan 1 da na fara samu a rayuwata daga gare shi ne.
Eh, lalle.
Shine farkon wanda ya taɓa bani miliyan 1.
To.
Ya ce gashi. To wannan miliyan 1 ita ta Sa na zama, saboda in kana da miliyan 1 yau a miliyoniya ko da ɗaya ce.
To Za ta iya jawo wata ɗaya, eh.
Amma matsalar shine kana hidda 1,000 ciki kuma ba miliyoniyan ba ne.
Sai To in sun karu, wato likafa dai ta ci gaba tun da
So saboda haka akwai mutunta juna tsakanina da shi. Amma lokacin da aka zo takarar neman
shugaban ƙasa,
akwai gidan da na je daban, Jack Rich ni nai. Duk da muna da fahimta da shi da sauransu, ba wani abu, siyasa ce.
Amma ya fahimce ka shi?
A dole ya fahimta mana. Ka gane? Dole ya fahimta. So ni Jack Rich ne a lokacin, saboda abin da ke faruwa, ina da wani, akwai fahimtar da nake da ita a siyasar 2023, wacce ita ce ni abin da na yi tsammani shine za a kawo matashi. Kana ji?
Eh.
Za a kawo matashi Ita jam'iyya za ta kawo matashi wanda zai gaji shi shugaban ƙasa.
wanda zai gaji.
Tunanin da nake nan kanan kuma da na diba wa'anda ke cikin jam'iyya, wa'anda ke matasa a cikin jam'iyya, wanda na ga ya fi cancanta a ra'ayina, a ra'ayina, shine Jack Rich, kuma shi yasa na yi shi.
Shine Jack Rich. Shi ya fi ƙarancin shekaru kenan ko kuwa?
Ba lallai ba ne ƙarancin shekaru, shekarar shi 47. Yahaya Bello shi ma ko dai 46 ko 47. Amma abin da ya sa na ɗau Jack Rich shine in aka diba magana adalci, shi Baba Buhari ya yi shekara 8, so kaga ya kamata a ce mulkin ya tashi daga arewa ya Koma kudu.
ya koma kudu.
Kanan na diba shi kuma Yahaya Bello daga arewa yake, tunda North Central daga arewa yake. Shi yasa na ce maka a siyasa dole kai karatu. So wannan lissahin da na yi shi yasa ban yi shi ba, saboda ko da na yi shi, in za a mai da abun nan kudu, to kaga ga yadda za ta kasance. So shi yasa ne Jack Rich. To amma ka san yadda abubuwa suke, ga halin da aka samu zaɓen da sauransu.
Yawa, to kun yi mamakin sakamakon da aka samu, musamman ganin cewa ko ƙuri'a ɗaya fa biyu?
Sakamakon zaɓe da aka yi shine mu ba mu samu ƙuri'a ko ɗaya ba.
Haka ne.
Kana ji? Ba mu samu ƙuri'a ko ɗaya ba, amma abin takaici shine bawan Allah nan a arewa ya yi ayyuka da dama.
Haka ne, a cibiyarsa ta
Daban-daban a cibiyar shi ta taimakon mutane.
Jack Rich Foundation, Haka ne.
Na farko ya yi ma ya buɗe ruwa, ba wai ya buɗe maka ruwa ba mono ko famfo, a'a, sai ya sa maka na'urori waɗanda ke tace ruwa. Ba wai kawai buɗe maka ruwa ba. Ya yi abubuwan nan da dama jihohi na arewa.
Gaskiya ne.
So kamar yadda na ce, abin takaici, su manyan jihohin nan da ya yi abubuwan nan, ko su hito su ce ma, tunda an san dai delegate hannun gwamnoni suke, ko su ce ma gwamnonin nan, kai da Allah cikin jihar nan tamu ku samu ko da ƙuri'a 5 ce, ku ba bawan Allah nan ya san cewa dai ko yaya ne dai Mun ɗan yi wani hoɓɓasa.
Mu ma mun rama. Haka sosai.
Kana ji? Wannan jihar ta yi, wannan jihar ta yi, wannan jihar ta yi, kana ji? Daga baya ko da ƙarshe an san ku ɗauka cewa tun da dai zaɓen nan za a yi akwai manya-manyan jigogai, ku bashi ko da ƙuri'a 30 ko 40 ko 50 ma a bashi, ya san cewa eh to mutanen nan wasu tuna da ni, amma wa'anda nike takara da su mutane ne wa'anda sun yi shekara 30 cikin siyasa.
Cikin siyasa.
Ni kuma yanzu na shigo. Amma duk da haka nan dai alhamdulillah ba su yi wannan ba. To da Allah ya tashi tona asiri, sai ko ƙuri'a ɗaya bai samu ba. So abin nan ya karya mai zuciya cewa ji hidimar da na yi, ji taimakon da na yi, ji abubuwan da na yi, amma duk da haka nan babu wanda ya tuna da ni.
Kai. Amma duk a banza.
Kuma yawancin gwamnonin nan din sun san shi, sun haɗu da shi, sun zauna da shi, an yi magana, amma da yake
A to ai su ba su amfana ba wataƙila duk wannan tunda talakawa ake magana.
Amma da yake shi sabon shiga ne, bai san da abubuwan suke ba, bai san cewa in ɗan siyasa ya ce maka i, to ba i ɗin ba ce, ana iya tahiya washe gari wani ya zo ya canza ta zuwa a'a.
To a Haka ne.
So amma din darasi ne.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ni na kwatanta mashi shine wannan farkon shigowanka ne. So duk wani abin da ya faru yanzu, kai amfani da shi, kai koyi da shi a siyasance. Babu yanda za a ba kowa ke shigowa far ɗaya ba ya samu nasara.
Ya kuma samu nasara, haka ne.
Ba kowa ba ke wannan.
Gaskiya ne.
Sai an ba kowa, sai in ka tara mutum 10, da wuya ka samu mutum biyu waɗanda suka yi wannan far ɗaya suna shigowa siyasa a ce sun samu.
Yana da wahala.
Yana da wahala. So abin da na kwatanta mashi kenan. Kanan an gama zaɓe, Allah ya ba shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu
Tinubu,
nasara.
Nasara, haka ne.
So shi kuma ya yi alkawali, ya ce duk wanda ya ci shi zai ba da goyon baya. Kana ji?
Oh, shi alkawarin da shi Jack Rich ya yi.
Yawwa, Alkawarin da yake nan, duk wanda ya ci zai goya mashi baya a ci nasara. Kana ji?
Eh.
So ni kuma ka'ida na, duk wanda nike bi, duk in na ce zan maka biyayya, to ba farawa nike ba dan in daina.
To kawai an fara kenan.
So, in dai na fara, farawan shine problem. Farawan ita ce babban matsala, amma in na fara maka biyayya, to sai inda mai ya kare.
A To amma ya aka yi ka fara wancan? Saboda in ana maganan Ibo ne, ai da watakila Rochas Okorocha ya kamata kai.
So shi ma, ka gane, shi ma na yi wannan lissafi, na yi karatu na shi ma. Na diba yadda abubuwan suke nan wurin, na ce a'a, ai mun zauna da shi, shi ma mun zauna da shi. Ka gane? To amma na yi karatun cewa to in ka bi Rochas akwai matsala. Matsalar da ke da kwai shine akwai kallon da ake ma Inyamurai yanzu na cewa suna son su raba ƙasa, suna son su wane ne, suna son su wane ne. To duk da dai Rochas na da halaka da arewa, wannan abun na iya shigowa shi ma. To akwai matsala. Karatun da nake nan, na ce to Rochas, a yi haƙuri, bari in yi nan. Amma in ka ga South South, South South su ba ruwansu da kabilanci, ba ruwansu da ko arewa ko duk wanda ke ba abin da ya dame su, babu inda suke, ba su ce a raba ƙasa ba, ba su ce ai kaza ba, su ce ai kaza ba. So dalilin da yasa na gama karatun kanan shi ma Jack da cewa yana da kwanya.
Yana da ilimi, eh.
Kana ji? Yana da ilimi, yana da fasaha yadda zai abubuwa. So amma jin daɗi na shine yanzu in dai wanda ya samu nasara shi
Bola Ahmed Tinubu.
Bola Tinubu, in dai ya ba shi dama, to wallahi gudunmuwar da zai bada ba karama ba ce ta canza ƙasar nan. Ka gane? In dai za a ba shi dama, kuma ya alkawali cewa duk abin da ya sani, duk wata fasaha da yake da ita, duk wani ilimin da yake da shi na ci gaban ƙasar nan zai bada. Kuma ya fara haka, saboda duk offices ɗin da ya kama na siyasa da sauransu, ya ce ya ba shi Bola Tinubu. Ya ce ga nan a je a yi siyasa, a yi siyasa da sauransu.
Haka shi ma ya bi sahun Yaya Bello.
Yauwa, to ai shi Yaya Bello ina ga ofis ɗaya ne na nan Abuja ya bada.
Haka. Oh, to shi
Amma shi Jack Rich yana da ofisoshi guda 27, jihohi 27.
Ya ma kusan kara ɗaya jihohin baki ɗaya.
Yauwa, jihohi 27 yake da offices. So kaga shi wannan ai ba ƙaramin abin gaba ne.
Gudumawa ce babba.
Saboda duk ofisoshin nan da kake gani ɗaya bayan ɗaya, ba wanda ban je ba na tabbatar cewa an kama, an yi abin da ya kamata da sauransu, duka ɗaya bayan ɗaya ba wanda ban je ba.
Na to tun baya ga shahararka musamman akan wannan ɓangare na kwaikwayon shi shugaban kasa, ka taba buri bayan lokacin da Allah ya baka nasara kake tunanin ya kamata fa kai ma a dama da kai cikin gwamnati, watakila a baka mukami? Ka taba fuskantar shugaban kasa da wannan?
Ban taɓa fuskantar shi da wannan magana ba, saboda ni ina da wani abu a rayuwa. Kana ji? Ni mutum ne wanda ke mutum uzuri. Shugaban ƙasa ne, ba kansila ba ne, ba kuma Ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ba ne.
ba gwamna ba.
Kana ji?
Haka ne, gaskiya ne.
So ni tunanina ba komi shugaban ƙasa zai zo ya ce, ya san ina mai hidima, ya san ina promoting ɗin shi, ya san ina kare shi, tun ya sani. Amma abin da ya kamata wa'anda ke tare da shi, wa'anda sun san ƙoƙarin da wannan bawan Allah ke yi, me ya kamata su yi?
Su ya kamata.
Su ya kamata su ɗau wannan hidimai. Kana ji?
Ba shi
Ba wai in je ina haɗuwa da shugaban ƙasa lokuta da dama, amma ba zan iya mai wannan magana ba.
Allah sarki.
Ba wai in na mashi ba zai ce mana a'a ba, ko kuma ya ce man dan mi kai ko wane ne, saboda ai nema ne.
Haka ne.
Kana ji?
Haka ne, gaskiya.
Ban mashi ba, amma tunani shine wa'anda ke tare da shi Za su kira yaran nan su ce a zo ga wannan mukamin, ka zo kai wannan, saboda ni dai ba jahili ba ne, na yi karatu, ina da ilimi. Na koya wannan makarantar da nake maka magana, na koya a Katsina, na koya a makaranta, na koya a GRBSS Ingawa, na koya a Katsina shekara 7 da wani abu.
Kai kana aikin karantar ta.
Ina koyawa. Kana ji? Kanan babu inda zaka kai ni a duniyan nan da ba zan kare kaina ba. Ko da Turanci, ko da Hausa, ko da Inyamuranci, ko da menene ma.
Ko da Hausa. O, ka ma iya Iyamurancin
Fiye da wanda ma aka haifa can.
Saboda haihuwar Katsina ce.
To Fiye da wanda ma aka haifa can.
Ai.
Akwai kalmomin da a Inyamuranci in na hidi, wanda aka haifa can ba zai sani ba, sai na fassara mashi.
To wannan kenan saboda karatun littattafai.
ji? Ba karatun littattafai, mahaifina shi bai mu Hausa. Sai dai in wani wanda ke jin Hausa, wanda bai jin Ibo, in ya shigo, to sai ya ma Hausa. Amma in dai ana zaune a gida, so ba wani yare da zai maka in ba Ibo ba. To ta nan muka goge. Amma baban muku kullun Hausa, ai Hillanci ma wata sa'i da yake tana ɗan jin Hillanci, sai ta yi mana da sauransu.
Tana koyo, eh.
So amma duka wannan, kamar yadda na ce maka, abu ne wanda su ya kamata su yi.
Haka ne, gaskiya.
Wannan na iya cewa a wannan bawan Allah da ke mu hidiman nan, a bashi kaza, a bashi kaza. To amma da yake yawancin waɗanda ke tare da shi shugaban ƙasa daga arewa suke. Kana ji?
Haka.
To a matsayin cewa daga arewa suke, arewa duk wani wanda ke cikin hidimar nishaɗantar da mutane da sauransu, kallon da ake maka, ai sai an tashi buƙatar wanda zai zo ya bamu dariya, ko ya zo ya waƙa, ko ya zo ya rawa, sai a kira ka.
Sannan kai a neme ka, eh.
Ba a ɗauke ka a matsayin komai ba.
Oh,
Ba a ba wani fifiko, ai dan barkwanci ne, ko kuma ai mawaki ne, ko kuma ai
Ba a la'akari da ilimin da ko
Ba a wannan la'akarin, saboda a da tunanin da ake, duk wanda ke cikin maganar nishaɗantar da mutane, ko ta rawa, ko ta waƙa, ko ta barkwanci haka, abin da aka ɗauka ba su karatu ba. So saboda haka, saboda ba su da wani aikin da za su yi sai wannan, shi yasa suka je suka yi. Amma sun manta da cewa shin a kira shi mana, bai karatu ba. Yawanci ina da yaro wanda ke yanzu ƙasar waje, masters yake yi.
Ƙani?
Yaron da na koyar.
Yaron da ka koyar, to okay.
A Katsina. Yanzu haka yana masters
Ai, to.
a ƙasar waje. Ni na koyar da shi.
To da yake muna da ɗan lokuta kamar mintuna 5 zuwa 4 da za mu karkare wannan shirin, kamar yanzu a gurguje, shi Bola Ahmed Tinubu, an ga irin yadda Rara mawaƙin nan ya canza daga goyon bayan Buhari, shi ma za a iya cewa ɗan gani kashe ni ne, yanzu sai aka ga carab ya bi tafiyar Bola Ahmed Tinubu yana ta yi. Kamar baka da wannan buri na shiga ka yi uwa da makarbiya cikin tafiyarsa?
A'a. Yo ai in dai siyasa za ka yi, kuma a ce kai wanda ke goyon bayan jam'iyya ne, duk inda jam'iyya ta karkata, nan ma kai ma za ka karkata.
Eh, nan. Eh, haka.
Ka gane?
Eh.
Bayan nan ka tuna na gaya maka, in ina ma biyayya, to sai inda mai ya ƙare.
Eh, to kuma Eh, gaskiya ne.
Shi wanda nike tare da shi, wanda ya nemi takara, Jack Rich, ya ce zai goya mashi baya 100%.
Eh, na.
To in dai ina mai biyayya, ai dole ni ma in yi haka nan.
To kuma kai ma ka goya masa baya,
Kana ji? So magana wai ko za a yawancin mutane yanzu da yake sun ga ban ba da magana siyasa yanzu wurin wata 2 ko 3, so tunaninsu shine kila zan bar APC, ko kila zan koma PDP, ko zan koma NNPP.
Za ka koma wata jam'iyya. PP,
Akwai wani bidiyo da na yi sanda ana neman takarar shugaban kasa Buhari 2019. So a lokacin sai aka kawo aka yi man tambaya kan Kwankwaso. Aka ce to ya magana Kwankwaso? Na ce ya haƙuri. Ya haƙuri, 2023 zan goyi mashi baya, tunda ana neman zaɓe lokacin.
Oh, to shi ne Mutane ke da dawo maka da
To shi ne sai da suka hangi haka a lokacin suka yi suka, suka ce dan mi zaka ce sai waye, dan mi zaka ce sai waye? So ban san sun aje shi, suka ce to tunda ba a samu ba, bari lokaci yayi sai mu hiddo shi.
na gane, to.
So abin da suke amfani da shi kenan yanzu. Amma duk da haka nan ni ba wata jam'iyyar da zan je, kamar yadda na ce.
Kana nan a APC, eh.
He dai in cewa shi wanda na bi ya ba APC, ko kuma shi shugaban kasa ya ba APC. In shugaban kasa na bari APC yau, ai muna da yawa wa'anda za mu runguɗa mu bi shi, saboda yawancin wa'anda ke APC yau ba don wani suke APC ba, don shi suke yi.
Kai ma to. Ai to.
Ka gane? Yawancinmu da ke APC ba wai don wai wani ba ko wani abun ga, saboda shi shugaban ƙasa shi yasa muke a APC. To in dai da gaske ne, in ya ce ga inda yake, to dole kai ma ka zauna nan wurin.
Haka ne.
Kada ka manta, binciken 'yan takara babu wanda shugaban ƙasa ya yi, har shi wanda ya ci nasara yanzu babu wanda shugaban ƙasa ya Ya bari kowa ya yi ra'ayin shi.
ba wanda sosai kuwa, haka ne.
Ka gane?
To a ƙarshe za mu bar maganar kwaikwayon, watakila nan gaba in muka zo muka samu lokaci za ka ya batun iyali a cikin minti ɗaya.
To iyali alhamdulillahi suna nan suna ta haƙuri da ni. Suna nan suna ta haƙuri da ni.
Mace ɗaya, biyu?
Ina da mata ɗaya.
Ko uku? Oh, to.
Ya na ji da ɗayan ma. Matata ɗaya da kuma ɗiyata guda ɗaya wadda Allah ya bamu kwanan nan shi ta kusan shekara yanzu.
To masha Allah, Allah ya raya. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka bamu, wanda kuma za mu buƙaci nan gaba mu sake gayyato ka domin mu duba waɗansu ɓangarori.
Amin ya To Allah ya sa.
To madalla, da fatan masu kallo kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da wato ɗaya daga cikin matasa na wato na arewacin Najeriya, ko mu ce na Najeriya baki ɗaya, wanda kuma mashahuri ne a ɓangaren barkwanci, musamman kwaikwayon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To a madadin shi bakon da kuma wato dukkanin wato wanda suka taimaka wannan shiri ya zo kamar da ko ganshi, musamman wato Suleiman Hassan da kuma wato Idris wanda ya sada mu da ku, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.